Alhamdulillah, shi wannan tambaya aka turo cewa ya yi mafarki, kuma mafarki ne kamar yadda za mu ji, mafarki ne wanda yake ɗan da tada hankali da kuma abin mamaki ƙwarai, wanda abin da mutum baya tsammani yana faruwa a mafarki. Shi ya yi mafarki ya ɗauki wuƙa da hannunsa ya yanke gabansa, kuma da ya yanke gaban nasa sai ya ɗauki gaban nasa ya ci gaba da gutsira yana ci. Wannan mafarki mafarki ne wanda da gaske duk wanda ya yi shi yana da tada hankali, don ko a normal kai ma ka farka sai ka ji jikinka yana tsima, saboda abu ne wanda dole sai ya tayar maka da hankali. Da shi wannan mafarkin, idan har mutumin da ya yi shi mutum ne wanda ya zama ba shi da iyali kwata-kwata, shi wannan a ɓangarensa da sauƙi, shi ne ana nuna masa yana ta faman yadda zai iya samu abokiyar zama. To amma wannan hanyar da zai biya samu abokiyar zaman yana ƙoƙarin ya bi hanya har wacce bata dace ba. Ana nuna masa ya yi ƙoƙari ya zama ya ji tsoron Allah, ya bi hanyar da ta dace. Wanda kuma yake da mace, to shi kuma wannan idan ba shi da 'ya'ya, ana nuna cewar mafarkin yana ba da bayani cewar kai tsaye wannan matar da yake zanne da ita ba ta mar yadda yake so, ma'ana ba ta gamsar da shi, yana buƙatar canza matar da yake tare da ita. To amma umarnin da Allah ke bashi shine ya ba a hankali, ya taka a hankali wajen yadda zai bi ya canza matar auren. Idan bai ga a hankali ba, za ta iya zama sanadiyar faɗawarsa talauci wadda bai san ranar fita ba. Wanda kuma ya zama yana da 'ya'ya, shi kuma abin da ake nuna masa shine yana ƙoƙarin ya aikata wani abu wanda wannan abin zai haifar da matsala ma zuriyar da ya haifa. Ma'ana akwai abin da yake ƙoƙari yake aikata ko yake ƙoƙarin aikatawa wanda wannan abin zai haifar da matsala ma 'ya'yan da ya haifa. Wanda kuma ya zama ɗan kasuwa ne mai ƙarfi, sai ya yi wannan mafarkin. Shi kuma gargaɗin da Allah yake masa, akwai abin da yake nufar zai yi, yake son ya aikata da kansa. Wannan abin in ya aikata shi, to zai ja sanadiyar karyewarsa da lalacewar arzikinsa gaba ɗaya. Zai shiga talauci, jarinsa zai ƙare, kuma idan jarin ya ƙare sai dai la haula wala quwwata illa billah, bai san ran da zai fito ba. Kun san kuma ai annabi yana cewa irhamu minan nasi salasin, ko? Manzo Allah yana cewa ku tausaya wa mutum uku: mai kuɗi a cikin mutane da ya talauci, da shi ake zuwa wa maula, yanzu shi zai je maula. Ya kake ganin kaskancin da zai ji a ransa? Abin akwai tausayi. Da in ya fito ana zuwa ana mar fadanci, yanzu in ya fito anguwa sai ko da ya fito daga gida sai kowa ya ɗauke kansa. To wannan shine matsalarsa. Wanda kuma ya zama ma'abocin mulki ne, to shi kuma ana ba shi bayanin cewar akwai wani abu da yake shirin aikatawa Wannan abin zai ja cire shi daga kujerar mulkinsa. Ya yi iya bakin ƙoƙari ya zama ya bi a hankali yadda za a samu sauƙi, ya kiyaye aikata abin da zai haifar masa da matsala a cikin tafiyar mulkinsa. To wannan fa kun ga naman ne aka ga ana ci ɗanye, to idan an dafa fa, in kuma sai da misali ya ga an dafa aka ci, to shi kuma wannan arziki ne zai samu. Mun gane? Wannan ɗanye kenan, wanda in sai da ya ga an dafa ne arziki zai samu. Wanda bai da aure ne, mace ne Allah zai azurta shi da aurenta. To wadda ya zama shi kuma ya yi mafarki irin wannan, sai ya duba ya ga shi ba mai mulkin ba ne, shi ba mai iyalin ba ne, baya cikin duk jama'ar da muka ambata nan. To shi kuma wannan gargaɗi ne ake masa ya kiyaye saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala da gabansa, ma'ana zina kenan, domin za ta haifar masa matsalar da bai san ta ina zai tunkare ta ba. Mecece matsalar? Albishir Allah yake da cewa zai kamu da cuta wadda za a rasa maganinta. Kun ga in ka kamu da cutar da aka rasa maganin da, ai ƙarshe ina ga sai bayan gari ko? Ƙarshe dai dole sai an kai ga bayan gari, sai an ji an binne ka. To shi gargaɗin da ake masa kenan. Don haka mutane su iya bakin ƙoƙari wajen bin yaya za su yi su yarda da Allah subhanahu wa ta'ala cikin aikinsu. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, ya yarda da sha'anin mutum, to mafarkinsa zai dinga zama mafarki ne insha Allahu mai amfani, mai jin daɗi, mai faranta rai. In kuma ya zama mutum aikinsa ya zama ba mai kyau ba, manufarsa ta zama ba mai kyau ba, to shi ma fa wannan ya sani mafarkansa za su dinga tafiya daidai da yanayin mummunar manufarsa ko wani abu. Don sau da yawa za ku ga wani lokaci mutum haka kawai zai yi mafarki ɗakinsa ya rushe, in shago ne shagonsa ya rushe, ko wani abinsa ne da yake ginawa ya rushe. Idan kana da wata mummunar manufa akan wasu daga cikin bayin Allah, to Allah yakan ɗauke manufar zuciya taka ya da ita kanka. Yadda kake burin ka ga wane da wane sun karye ko sun rushe, to sai kai kuma manufar ta dawo kanka. Da kayi wannan mafarkin katangar ɗakinka ta rushe, ko katangar shagonka ko wani abinka da kake ginawa ya rushe, to ka kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka dage da addu'a.
Na'am.
Don duk abin da ka mallaka zai iya samun matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sutura. Shi kamar yadda muka faɗa dama mafarki albi'a saƙo ne daga cikin saƙonnin Allah. Allah ya sa mu dinga ganin saƙonni masu kyau. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.